Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, kwa ji yadda ake zargin mai dokar bacci da bigewa da gyangyaɗi. Don kuwa an zargi jami'an tsaro da hannu wajen taimakawa matasa marasa kishi da ke zage ƙwanjinsu wajen haƙe bututun ruwa da aka samar don baiwa al'umma ruwan famfo. A hannu guda kuwa, kwa ji yadda ake zargin wata yarinya ta rasa rayuwarta bayan da kwale-kwale ya juya da su a yayin da suke hanyarsu na dawowa daga sana'arsu ta sai da shinkafa, yayin da wasu suka tsallake rijiya da baya. Daga can gundumar Rigasa kuwa, al'ummar yankin ne ke ci gaba da nuna ƙyamarsu dangane da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wannan dai na zuwa ne bayan da wasu masu kishin yankin Rigasa suka ga yiwuwar wayar da kan al'ummarsu dangane da illar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kwa ji yadda hukumar ƙidaya ta ƙasa ta kai ziyara masarautar Zazzau, da hukumar ta buƙaci al'umma da su shirya tare kuma da tabbatar da an ƙidaya su yayin da hukumar ta fara aikinta. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen rahotanni na nan tafe duk a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa a yau. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Haruna Ibrahim Idris ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka, da masu salon magana kan ce ka sha kallo. Za mu yaye labulen shirin na yau ne da batun ƙwaƙule babban bututun ruwa da ke kai ruwan famfo cikin yankunan al'umma a nan Kaduna. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar ruwa a nan Kaduna ta fara kai ziyara wuraren da wannan bututu suke don tabbatar da lafiyar bututun, a daidai lokacin da gwamnatin Kaduna ta fara shirye-shiryen ganin an samar da ruwa a faɗin jihar. A wani ziyara da filin Inda Ranka ya kai yankin Nasarawa da ke ƙaramar hukumar Chikun, mun ji yadda wasu al'ummar yankin ke kokawa kan yadda suka ce ana zuwa ana ƙwaƙule bututun ruwan, da suka ce da fari sun fara magana, amma aka fara musu barazana da makami.
Duk tsakar dare ne suna zuwa fa, ba wai daytime suna zuwa fa, tsakar dare ne suna zuwa fa. Ba yaran gwanan wurin ba ma.
Ƙarfe 7 na ce maka, nikan kwanta zan gan call.
Kana ji ko ba ramin nan, ramin da ramin aka fasa, ramin nan iron pipe ne, ramin iron pipe ne.
Gobe ai sama sai in je na yi wurin wani
Police na nan, JTF suna nan, to a zai magana.
Ba su kaɗai suke zuwa ba ne matsalar.
Suna raba, police zai wuce da nasu, a kai ya wuce da to a ya ka kira.
Ko nan layin ma, nan layin, nan.
Malam Ibrahim Inda Yunusa ɗaya ne cikin mazauna layin Kuriga da ke yankin Nasarawa. Ya kuma ce sanin muhimmancin da kayan gwamnati ke da shi ya sa ya yi tsayuwa irin na mai daka na ganin ba a taɓa musu bututun da ya ratsa ta yankinsu ba, da ya ce yana samun gudunmawar wasu daga cikin matasan layinsu.
Nan layin na ɗin nan za a je a cire shi ba, saboda me? Kayan gwamnati ne, kayan jikoki mu ne, kayan yara mu ne, so ba zan bari a cire ba. Ni ma na gani da ido na wanda ake cire a kasa a can. Kuma da ake cire shi a kasa, akwai authority a nan, akwai JTF, akwai KAVIS and other agencies wanda ya kamata su ɗauki mataki nan. In ba haka ba, wannan ma an cire shi ma har safiya ido ne na gani ido. To ya ake yi za a kwashe shi, wanda ba za a cewa wani ba zai tashi ba, wani ma za a cewa wannan abu bai dame shi ba, saboda ba za a ce kayan gwamnati ne. Kayan gwamnati ba cewa ka je ka sata shi ba, ba kai kaɗai ne yaron gwamnati ba, dukan mu yaron gwamnati ne. Amma wannan abun gwamnati ya yi shi saboda a zo da shi kowa ya yi amfana. Ina so gwamna Uba Sani mai saurari jama'a, mai tausayi jama'a, ya zo ya taimake mu saboda wannan kayan inda an kwashe sace shi yanzu, shi gwamna ne zai fito da wani budget kuma ya sai a House of Assembly kuma a je a approving, a je a yi wannan abu. Ba wannan ba cin baya ba ne. Shi gwamna ɗin nan yana ƙoƙarin shi, amma muna so ya sa ƙoƙari, ya sa mana especially police.
DSS aikin su kenan, wurare wanda mutane nan suke a kakkama su. Ya cewa wannan shi yake saya, har da masu saye ma, inda ba saye ba, ba za su sake za a sata ba.
Shi kuwa Malam Bala Muhammad da aka fi sani da Balan Umma faɗi yake cewa ‘ya'yansu ne ke zara wa'yannan bututu, sai dai ba yanda suka iya, ganin irin barazanar da suke fuskanta. Daga ƙarshe ma dai ya ce akwai zargi mai ƙarfi da ke nuna cewa masu cire wa'yannan bututu suna samun goyon bayan wasu daga cikin jami'an tsaro da suke fatan gwamnatin Kaduna za ta kai musu ɗauki.
Mun zama mutanen ƙauye zan ce ne ko mutanen daji, domin yanzu ko da water board za ta dawo, ba na jin za mu samu ruwa in ba gwamnati ta tausaya mana ba akan abubuwan da 'ya'yayenmu suka yi mata, domin sun bi layi layi sun tattone pipe pipe tsakar dare suna tona, jami'an tsaro suna zuwa suna kallon su suna yi. A wani wurin ma suna cewa da jami'an tsaron ake haɗawa ake yi kamar 'yan sanda da su card da menene wannan, amma mu dai wanda muka sani kenan suna cikin wanda suka biyo suka ɗaure wa yaran nan gindi suke yin abubuwan da suka ga dama su tona wannan abu, duk sun lalata mana layuka. Yanzu damunan ta zo ba layin da zaka shiga, duk layin da suka tona layin ya lalace, saboda in aka tafka ruwa dole sai kun bari ya abun nan kamun ka ɗauko abin hawan ka ka hau ka shigo layin, za ka ga layuka layuka duk sun bi sun damalmale sun lalace, ba don wani abu saboda wannan. Mu yanzu in aka ce water board ta dawo mun zama ba mu da ruwa. Manyan unguwa ba su, ma'ana masu sarauta, masu mukamai da sauransu na unguwa sun kasa fitowa a haɗa taro a wa yaran nan magana, yara su fito da makamai a hannunsu su nuna cewa ba uban da ya isa ya hana su su yi. Muna roƙon Allah, muna roƙon ta domin Allah ta duba ta ji tausayin mu, ba dan abin da yaran mu suka yi ba, a tausaya mana, a zo a taimaka a mayar mana da waɗannan abubuwa.
Injiniya Abdulrazak Abubakar da ke zaman muƙaddashin inganta ruwan jihar Kaduna ya ce ziyarar da suka fara na nuna musu irin ɓarnar da wasu ɓata garin matasa suka yi wa bututun ruwa a wasu yankuna, da ya ce fargabarsu shine duk da ƙoƙarin da gwamnatin Kaduna ke yi na ganin ta samar da ruwa a faɗin jihar, to fa akwai yiwuwar ko da hakan ya samu, wasu yankunan ba lallai ba ne su samu wannan ruwan famfo.
Injiniya Kabiru Ahmed Rufai, wanda shine MD, Chief Executive yanzu na KASWAC, shine ya sa mu bi wannan abun don mu ga yaya girman ɓanna yake. To in kana office ba za ka san me abu yake ciki sai ka fita waje. Ɓannar ta kai ɓanna, akwai unguwan da kashi 60 zuwa 70 na pipes ɗin an sace, irin su part ɗin Kakuri da su Makera. Part ɗin Ɗirkaniya in ka samu layi biyar za ka samu layi uku an cire pipes ɗin. So kaga ya danganci kan da ɗan jarida kai za ka kwatanta damage. Na gaya ma akwai inda muke tsammanin za mu sami kamar kilomita 2 zuwa 3 na pipeline ɗin mu a ƙasa, amma in ka je yanzu ba ka sami kilomita 1 ba, mita 1000 kenan. Muna da mita 3000 muke tsammani, sai mu samu bai wuce 800 zuwa mita 1000 ba. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanato Malam Uba Sani, ya riga ba da kwangila a kawo injinoni da kuma ba da 'yan kwangilan da za su inganta matatun ruwan da suke jihar Kaduna, tun daga Kafancan, Manchok, Kwai, Zaria, akwai Zaria ƙanana guda biyu da babba guda ɗaya, akwai Kaduna nan guda biyu, shi ma duka ya ba da kwangilan da za a gyaggyara su. Wannan ne yasa Injiniya Kabiru Ahmed Rufai ya tattaro hankalin shi gaba ɗaya kan cewa da an gama gyaran injinan nan a buɗe bututun ruwa kaf da suke kaiwa unguwanni su fara aiki. Amma mu je mu duba ya suke ciki yanzu.
Injiniya Abdulrazak ya ce ya zama wajibi al'umma su tashi tsaye wajen ganin sun baiwa bututun da ke yankunansu kariya, da ya ce a bar ganin kayan gwamnati ne ana bari yara na ɓannatawa, don kuwa al'umma su a gwamnati.
Jama'a unguwa tunda da sanin su ake yi sun yi watandan pipes ɗin da za su yi amfani da su na ruwansu. Watanda in the sense that bututu ne a kofan gidan mutum, an zo an kwakule, 'ya'yan shi ne da jikokin shi suke kwakulewa, yana kallo da dare ajiye a kofan gidan shi, da safe zuwa ƙarfe 11 a ɗora a mota a tafi a je a sayar da ake sayarwa. Zargi zai ta zama a zargi ne sai an tabbatar tukunna. Amma abin da nake so a gane shine ba yanda za a yi magidanci mai hankali su kwanta a gidan shi tun 11 dare har ƙarfe 5 na safe na asuba ana tonan pipe a kofan gidan shi a ce bai sani ba. Sannan bayan an gama kwakule pipes ɗin nan, a unguwansu akwai yan kato da gora, akwai yan vigilante, akwai yan cadvis, akwai jami'an tsaro na fararen kaya da na baƙaƙen kaya. A ce wai duk ba su san ana wannan abun ba, wanda yaran nan an ce kwasan yinin dare suke yi kaf. To kaga ai akwai lauje ake cewa a cikin naɗi. Amma wannan ba mu da wani hurumin cewa da hannayensu, sai an tabbatar tukuna da hannayen nasu. Amma dai wani ɓangaren yana bacci. Mu mun gama gyaran treatment plant ɗinmu, Allah da za mu sa ruwa, inda pipe ɗin ya tsaya sai mu tsaya a wurin. Al'umma su ne gwamnati. Shugabanni, masu unguwanni, sarakuna, hakimai da kate na wuraren nan su tattara sai da za a magani wannan abun. Yaran nan ba kafan su uku uku ba ne, babu gagararre sai bararre. Kiran mu kawai shine mai girma gwamna ya juyo hankalin shi kan wayannan mutanen masu ɓannatarwa, saya da sayar da wannan abun.
Ɓannata wa'yannan bututu dai abu ne da ake zargin sakacin al'umma, don kuwa da sun ɗauki wannan abu a matsayin kayansu, to fa ba yadda za a yi ɓata gari cikin matasansu su dinga ɓannata waɗannan kayayyaki. Kana kuma hukumar ruwa da ke Kaduna ta sha alwashin gurfanar da duk wanda ta samu da hannu wajen ɓannata wannan kaya. To wannan kenan. Daga can birnin Zazzau kuwa, hukumar ƙidaya ta ƙasa ce ta shirya taron bita don wayar da kan al'umma dangane da muhimmancin ƙidaya da za a gudanar a wannan shekara da muke ciki. Taron wayar da kan al'umman dai ya gudana ne a fadar Mai Martaba Sarkin Zazzau. Wakilinmu Hassan Ibrahim na da ƙarashin labarin.
Kwamishinan ƙidaya ta jihar Kaduna, Hajiya Sa'adatu Garba Dogon Bauchi, ta jagoranci tawagar hukumar zuwa masarautar Zazzau domin faɗakar da al'umma muhimmancin ƙidayan da ke tafe kuma tsare-tsaren da hukumar ke yi na tabbatar da gudanar da sahihancin ƙidaya.
Shi gwamna ya ce kafin shi shugaban ƙasa ya ba da date, saboda in zama na zagaye kowane local government, na yi wannan sensitization, na zauna da malamai da hakimai, mun tattauna, mun kuma wayar musu da kai, kuma su san cewa very soon insha Allah za mu sake dawowa idan har shugaban ƙasa ya ba da rana da za a yi wannan census.
Hajiya Sa'adatu ta bayyana cewa wannan yunƙuri na daga cikin shirin wayar da kai da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa don nasarar ƙidayan. Ce za a gudanar da ƙidayan gaba ɗaya ta hanyar na'urorin zamani wanda zai kasance irinsa na farko a nahiyar Afirka domin tabbatar da gaskiya da sakamako mai inganci. A jawabinsa, Mai Martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmed Nuhu Bamalli ya nuna gamsuwa da shirin hukumar, inda ya ce yankunan da suka taɓa fuskantar matsalar tsaro yanzu sun zama masu aminci da gudanar da ƙidaya. Ya kuma yi kira ga hukumar da ta haɗa kai da ma'aikatar harkokin waje domin ƙidaya 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje. Sarkin ya yaba da shirin amfani da na'urar zamani wanda zai ƙara tabbatar da sahihanci da gaskiya.
Saboda haka zuwa sensitization campaign irin wannan yana da ma'ana ƙwarai da gaske, saboda za mu san techniques da za ku yi da kuma lokaci da kuma what you want us to tell our people, wanda kuke so mu gaya wa mutanen mu game da census.
Haka kuma ya roƙi daraktocin fasaha na hukumar su dawo Zaria domin haɗin gwiwa da ƙaramar hukumar domin ƙara wayar da kan jama'a. A nasa jawabin, shugaban ƙaramar hukumar Zaria, Injiniya Jamil Ahmad Muhammad, wanda mataimakinsa Malam Abdullahi Abba ya wakilta, ya yi alƙawarin bayar da cikakken goyon baya da kuma duk wasu kayan aiki da ake da buƙata domin tabbatar da nasarar ƙidayan tare da inganta walwalar jama'a.
Dole ne mu zama mu tsayu tsayin daka mu tabbatar da wannan al'amari ya gudana yadda al'ummarmu za su samu ci gaba a wannan al'amari.
Taron wayar da kan jama'an ya samu halartar majalisar masarautar Zazzau, hakimai 31, jami'an ƙaramar hukuma, shugabannin al'umma da kuma sauran jama'a baki ɗaya.
To Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke sauraro da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio Kaduna, muryar jama'a, da ke yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 92.9 a zangon FM. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashin tallace-tallace ƙarƙashin Umar Usman.
Makarantar Jammaja English Academy a yanzu haka tana ɗaukar sabbin ɗalibai a reshen ta da ke nan garin Kaduna. Ana gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi. Akwai level 1, level 2, level 3 da kuma level 4. Malam Kabiru Musa Jammaje zai kasance ɗaya daga cikin malaman da za su koyar da 'yan level 4 ɗin. Za a yi wa mutum 'yan tambayoyi kafin sanin ajin da ya dace da shi. Wannan dama ce ga ɗalibai maza da mata, ma'aikata, 'yan siyasa da ma 'yan kasuwa. Ana ba da certificate idan an kammala. Masu sha'awar shiga makarantar Jammaje English Class su hanzarta zuwa sayan fom. Muna buɗe ofishinmu kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Za a same mu a number 1 Dan Musa Road by Oriya Kwata, kusa da tsohuwar Scala Cinema a cikin garin Kaduna. Yana da kyau a sani idan fom ya ƙare sai bayan wata 3 za a sake ɗauka. Don ƙarin bayani a kira 08033188498, wato 08033188498. Sai kun zo.
To barkanmu da dawowa. Shirin zai ɗora ne da leƙawa yankin gundumar Rigasa da wata ƙungiya da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ga yiwuwar shirya bita don wayar da kan al'umma kan illar sha da kuma safarar miyagun ƙwayoyi, da take wa filin Inda Ranka ƙarin haske kan maƙasudinsu na shirya wannan taron bita Shugabar ƙungiyar Initiative for Fight Against Drug Abuse da ke nan Kaduna, Comrade Hafsat Ibrahim, ta ce lokaci ya yi da al'umma, musamman matasa, za su shiga wannan gwagwarmaya don yaƙar wannan mummunar ta'ada.
Abin da yake ciwa kowa tuwo a ƙwarya, matsalar shaye-shaye. Duba da yadda ake amfani da matasa ana kashe musu zuciya da matsalar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wanda yake haifar musu da matsaloli, wani kaga ya haukace, wani yana sara suka, abubuwa dai da dama, musamman ma matsalar fyaɗe. Duk shaye-shaye na cikin abubuwan da yake janyowa. Duba da cewa matasa wa'yanda ba sa yi sun shiga cikin yaƙi, inda ake taya hukumomin da ke yaƙi da abin ta hanyar gudanar da bitoci da kuma zama da muke yi da su lokaci zuwa lokaci na wayan musu da kai da illar da ke tattare da shi, musamman ma a ɓangaren lafiya. Idan ka duba a jihar Kaduna, da an ce ana aikata kaza, Rigasa ce zaka ji ta farko. To wannan abin ne ya sa na tashi na ce gaskiya ina son sunan nan ya canza. Ina son dukkanin wani laifuka da ake cewa mu ne mu ne, muna so mu gani idan muka fara da gaɓar farko, wato yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, muna ganin sauran laifuffukan za su ragu, za a samu haɗin kai. Kuma haɗin kan nan ba za mu iya shi mu kaɗai ba, sai mu wa'annan masu yin wannan ɗabi'un mun janyo su, mun haɗu da iyaye da kuma sarakuna da duk wani mai faɗa aji da yake yankin. Mata su ne ke da kashi 70 a ma duniya gabaki ɗaya. Matan ma suna neman su fi mazan iya ta'ammali da miyagun ƙwayoyin. To kaga irin wannan abun, dole a mazaunina na mace da nake gani ina da rawar takawa, sai nake ganin cewa in fito mu yi wannan gangamin. Ƙila dan ni ina su a nan gundumar Rigasa. Na fito daga cikinsu, wasu daga cikinsu da masu yin shaye-shayen nan yayye ne, iyaye ne, ƙila in suna gani na ni ina daga cikinsu kuma daga tsatson su, za a iya magance wannan matsala.
Da yake jawabi ga manema labarai a yayin taron, mataimakin shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a nan Kaduna, NDLEA, da ke kula da sashen gyaran tarbiyyar masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, Malam Muhammad Shu'aibu, ya ce abu ne mai kyau a dinga shirya taruka don wayar da kan al'umma kan illar shan kayan maye.
Hakika shirya irin wannan bita ga al'umma kyakkyawan mataki ne na jawo hankalin mutane da faɗakar da su don su zama nagari. Wajibi ne a ci gaba da faɗakarwa da jan hankali da gangami irin wannan lokaci bayan lokaci. Wajibi ne a samu wata kafa ta jawo hankalin jama'a akan nuna musu illolin da ke tattare da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kayan maye da kuma irin ibtila'in da ke iya afkawa jama'a idan suna shaye-shaye. Iyaye za su taka kyakkyawar rawa mai mahimmanci matuƙa wajen gyaran abin da ko da dai ana ganin ya lalace. Ta inda za su taimaka shine idan mutum yana so ya kasance 'ya'yansa sun zama 'ya'ya na gari, shi ɗin wajibi ne ya koya musu tarbiyya ta gari. Me kake ganin zai faru idan uba shi yana shan giya ya ce zai hana 'ya'yansa? Me kake ganin zai faru idan uwa tana yin wani abu ba mai kyau ba tana so ta hana 'ya'yanta? Abin dubawa a nan shine 'ya'ya sukan kwaikwayi ɗabi'a ta waɗanda suke tare da su. Sun ɗauki uwa a matsayin makaranta ta farko.
Abdulkadir Aminu, wanda ya wakilci Honorable Mai Kuɗi Abdullahi Mai Kuɗi da ke da gidauniyar Mai Kuɗi Foundation, ya ce shirya ire-iren wannan bita zai taimaka wajen faɗawar al'umma, musamman mata da matasa, cikin wannan ɗanyen aiki.
Wannan program amfanin shi shine zai taimaka wajen shi wanda bai ma taɓa samun ya ga irin wannan program ɗin ba, kuma yana cikin masu wannan ɗabi'un, yanzu ya ga ana yi, to zai samu dama ya fahimci cewa abubuwan da yake yi ba mai kyau ba ne, bisa ga irin jawo hankali da aka yi daga wajen shugaban NDLEA da tattaunawa da aka yi mutane suka yi na wayar ma mutane da jama'a kai wajen cewa kar a yi shaye-shayen nan, yana da illoli. Amma babban abin wanda ya fi muhimmanci da aka jawo hankalin iyaye mata da iyaye maza, saboda daga nan ne akan fara. Idan ki baki ba ma 'ya'yanki kyakkyawan tarbiyya ba, baki nuna suna tare ba, ko kaga ɗan wani ya lalace baka ce Allah ya shirya ba, kai ma ka haifa, abin da wancan yake yi sai ya yi mafiyin abin da yake yi. Yanzu kiran da za mu yi shine NGOs da dama wanda suke irin wannan su ma su shigo cikin Rigasa su kawo irin nasu gudunmuwan, kuma mu ma muna nan Mai Kuɗi Foundation muna ba da namu gudunmuwan, insha Allah za mu ci gaba da badawa daidai ƙarfinmu.
Alhaji Isiyaku Umar Marafan gundumar Rigasa shine wanda ya wakilci mai girma ɗan Galadiman Zazzau, hakimin gundumar Rigasa. Ya kuma ce masarauta a shirye take wajen ganin an yaƙi ta'ammali da kuma safarar miyagun ƙwayoyi a yankin na Rigasa. Kana kuma ya yi kira ga al'umma da su ba da tasu gudunmawa wajen yaƙar wannan aiki.
To alhamdulillahi, kamar sako da mai girma ɗan Galadiman Zazzau ya aiko a isarwa al'umma gundumar Rigasa da ya gaba da jihar Kaduna gaba ɗaya, abu ne wanda yake ya shafi al'umma matasan mu gaba ɗaya. Ya yi ƙoƙari cewa da Allah mu jawo hankalinmu, matasan mu su kasance mutane na gari. Ya kirawo al'umma cewa don Allah don Annabi duk mu yi ƙoƙari mu yaƙi wannan abubuwa da ake ta ƙoƙarin a yaƙe shi, mu fara yaƙe shi da kanmu kafin al'umma su taimaka mana wajen yaƙe shi, ne wannan shaye-shaye. Dan shaye-shaye nan ba abin da bai sawa, yakan sa abubuwa, duk wani abu da ake yi na saɓanin aiki na gari yana biyo bayan shaye-shaye ne. Shi kanshi ya so ya zo da kanshi, shi ne umarce mu cewa lalle mu kasance a wannan taro.
Ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da safararsa abu ne dai da ake ganin cewa lokaci ya yi da za a tashi tsaye tare da haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin an kawo ƙarshensa. A yayin da ake fatan ganin an yaƙi ta'ammali da safarar miyagun ƙwayoyi, a hannu guda kuwa ganin yadda rayuwar marayu ke shiga cikin garari, musamman a wannan lokaci da masu iyayen ma ke ƙwatan kansu da ƙyar. Mu kalli yadda wani bawan Allah mai suna Alhaji Murtala Aliyu Gelu, garkuwan Badukko, ya ga yiwuwar kula da ilimin marayu, da a yanzu haka ya ɗauki nauyin wasu marayu a gundumar Rigasa da ke ƙaramar hukumar Igabi, kimanin su 40. Da yake wa wakilin Inda Ranka ƙarin haske kan wannan abu, ya ce zai ci gaba da ɗaukar nauyin waɗannan marayu har su kammala karatunsu.
In mutum bai da ilimi, ba abin da za a tallata mai wanda ba zai yi ba. Amma no mata kana da ilimin addini da na boko, zaka ga wani abin aka tallata maka, zaka ga karatu ya karantar da kai wannan abu mara kyau ne. So abin da muke kira ga mutane, dan Allah dan Annabi, duk wanda ya san yana da halin da zai iya ɗaukan makarantar makocin shi ko makarantar yaro a anguwa ya ɗauka, lada ne. Saboda bai yiwuwa naka ya tafi makaranta, wani bai tafi makaranta ba, ka sani fa zai iya gurɓata maka naka, kuma kai kanka ka ba da gudunmuwa tunda ka gan shi yana gurɓacewa baka taimake shi ba. Ni gaba na taɓa rayuwa a cikin ta ne, kuma na san me yake damun anguwan. Shine na yi deciding dan in zo in taimaki al'umman anguwan nan. Kuma in Allah da daga wannan abin ba wai mun tsaya ba ne, za mu ci gaba da yi part by part, za mu duba kuma wani gefe da za mu taimaki mutane. Sannan kuma wannan marayu, in Allah da daga nan har in koma ga Ubangiji, na ɗauke musu nauyin kayan sallansu da izinin Allah. Duk shekara za a dinga ɗinka musu kayan sallah da izinin Allah, na yi wannan alkawari. Sannan kuma maganan bairo da wani duk abu da ake nema na makaranta, ban san iyayen yaran nan su ba da ₦10, saboda na meeting da malaman nan na gaya musu babban abin da zai bata mara in ji an ce ga marayan da nake ɗaukan nauyi an ansi ₦10 wajen maman shi, to raina zai ɓaci. Lokacin da mai anguwa ya kira ni game da wannan makaranta, kaman wasa na zo na ga inda suke karatu, na ga yanayin abin, na ce a'a, wannan bai yi ba. Take na kira kafinta, na ce ya zo ya siyo kwano, ya siyo katako don a zo a gyara wajen. Aka fara yi a wani waje, aka samu ƙalubale, aka dawo nan wajen. Akwai wani bawan Allah a nan wajen wanda ya magana, Sharewu, lokacin da muke aikin nan ya ba mu gudunmuwan kwano, saboda ya ji ina yi, ya ce shi ma bari ya shiga cikin ladan, ya ba da gudunmuwan kwano a yi aiki shi ma. So alhamdulillah, wannan waje in Allah da ƙarshen watan nan za mu biya kuɗi kuma za mu gina shi da izinin Allah, saboda ga marayun nan suna karatu cikin aminci, cikin mutunci.
Su ma wasu daga cikin makusanta ga Alhaji Murtala Gelu, bayan yabawa kan irin wannan namijin ƙoƙari, sun sha alwashin ba da tasu gudunmawar don su ma su taru a cikin ladan taimakon maraya.
Sunana Shuraibu Abubakar Anka, wanda aka fi sani da sarkin matasan Arewar Gasa. Wannan abu matuƙa ya bani mamaki, don gaskiya hawaye ya sani sakamakon wannan abu da na zo na gani. Gaskiya wannan abu haka ake so mutane su dinga taimaka marayu. Mu ma wata rana ‘ya'yanmu za su kanci a matsayin marayu. In ba tallafa wa marayu ba, to mu ma gobe wa za ɗauki nauyin namu? Wannan abun shi yasa ni kuka. Na ji daɗi, na yi farin ciki, kuma insha Allahu ni ma zan ba da gudunmawa nawa akai in Allah ya yarda. Shi mai gidana, dan mai gidana ne, za mu zauna da shi, za mu tattauna, in Allah ya yarda, ni ma zan ga me zan yi akai insha Allahu. Ina godiya, na gode.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Kamal Muhammad Yunus, ni kaina amini ne na wannan bawan Allah, kuma insha Allah da mu aka asasa wannan al'amari, mu ne aminansa masu bashi shawarwari na gari irin wannan lungu da sako-sako. Kuma insha Allah wannan abin an fara yi kenan, in Allah ya so ya yarda. Wannan marayu da ya ɗau nauyinsu da duk wani wanda ya alƙawarin zai yi wani abu, Ubangiji Allah ya saka mai da alheri, Allah ya taimake shi bayan rayuwar shi ma, Allah ya tallafa ma bayansa.
Sunana Babangida Aliyu, wanda aka fi sani da Babangida Jogos, ni aminin Garkuwa ne. Wannan ɗawainiyar marayun nan da ya ɗauka, to shine na ga abin ya bani sha'awa. Ni ma na ɗauki nauyin littattafansu yanzu da fensir ɗinsu da barika da kilina, duka na ɗauki nauyi. Yanzu yanzu muna koma kasuwa zan ba da su. Allah ya saka da alkhairi.
Shi ma shugaban makarantar haɗa da wasu cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi sun yaba tare da nuna jin daɗinsu.
Sunana Ismail Abdulkarim, shugaban wannan makaranta kuma mai anguwan wannan yanki. Gaskiya alhamdulillah, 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 muna godiya ga Allah, Allah ya ƙara haɗa mu da shi, duk da dai dan uwana ne kuma jini na ne. Gaskiya ni abin da zan ce godiya ce kawai dai, ban san ma irin godiyar da zan yi ba, sai dai godiya da zan yi da mutanen anguwa su kansu da suke su ma suke faɗaɗa nasu addu'o'in a kan shi. Allah ya saka da alkhairi, wannan aiki da yayi Allah ya sa mishi a mizani.
Umma Shehu, ina da marainiya Zara. Allah ya saka ma wannan bawan Allah da alkhairi. Allah ya ji kan mahaifinsa. Allah ya mai buɗinsa na alkhairi. Ubangiji ma Allah ya biya shi da gidan aljanna alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ni ce Fatima Isa. Ina da maraya Usama Ibrahim. Muna buƙatar wannan bawan Allah, abin da ya mana Ubangiji Allah ya mashi shi ma. Abin da ya yi ma marayu Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Allah ya biya shi da gidan aljanna. Ubangiji Allah taimakon da yake, Ubangiji Allah ya ƙara taimaka mashi. Allah ya ji kan iyayen shi da gafara, Allah ya masa rahama. Allah ka sa aljanna ce firdausu makoma iyayen shi. Mun gode, mun gode, Ubangiji Allah ya yi albarka.
Safwan Aminu, Allah ya saka mai, Allah ya mai albarka, Allah ya sa shi a gidan aljanna. Sunana Safiya Abdulrahman, Allah ya saka mai, Allah ya ƙara, Allah ya sa shi a gidan aljanna.
Ni sunana Mariya Ahmad.
Ya kike ji da wannan abu da aka muku?
Na gode, Allah saka da alheri, Allah sa shi ga gidan aljanna.
Allah muke roƙo ya haɗa mu a cikin ladan, don kuwa taimakon maraya abu ne mai ɗimbin lada. Diga-diga kuma da haka shirin Inda Ranka na wannan rana ya zo ƙarshe, a madadin abokan aiki da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku. Babangida Aliyu Abdullahi shine shugaban sashin al'amuran yau da kullum. Duk a madadinsu, na Haruna Ibrahim Idris da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu zama lafiya.